Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, MDTV Hausa. Idan ya kasance wannan ne shigowar ka ta fari cikin wannan tasha ta mai albarka, sai ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ƙara samun damar sanar da kai zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. A siyasar Kano, Murtala Sule Garo na shirye-shiryen ficewa daga jam'iyyar ta APC. Sabuwar takaddama ta kunno kai inda ɗan takarar kujerar mataimakin gwamna na Kano, Murtala Sule Garo, wanda gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje ke goyon baya, na shirin fecewa daga cikin jam'iyyar ta APC. A cikin daren Laraba, gwamna Ganduje ya isa gidan Murtala Sule Garo domin lallashinsa da ya janye ƙudurinsa na ficewa daga cikin jam'iyyar ta APC. Majiyarmu ta bayyana cewa ko bayan ganawa da Murtalan, bai bayyana haƙiƙanin matsayinsa game da zama ko fecewa daga cikin jam'iyyar ta APC ba, bai bayyanar da wata gamsasshiyar amsa ga gwamnan Ganduje ba. Sai dai ya gaya masa zai gana da makusantansa domin ya ɗauki matsaya, amma bai ji daɗin abin da ya faru ba, kuma bai fice daga jam'iyyar ta APC ba, kuma bai ajiye matsayinsa ba, in ji majiyarmu. Ganduje ya zaɓo Murtala, tsohon kwamishinan ƙananun hukumomi, ya zamo ɗan takarar kujerar mataimakin gwamnan jihar ta Kano mai ci a yanzu, da kuma mataimakin gwamna mai ci a yanzu Nasir Gawuna, wanda shine mahanganmu ta hango kuma majiya ta jiyo an bawa Nasir Gawuna, mataimakin gwamna na yanzu, wanda aka bashi ɗan takarar gwamna a zaɓe mai zuwa. Ana ganin Murtala na barazanar ficewa daga jam'iyyar ta APC ne bayan zaman sulhu da aka yi da gwamna Ganduje, wanda ya haƙura da neman takararsa ta kujerar ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Kano ta Arewa, ya bar wa Sanata Barau Jibrin, wanda ba sa ga maciji da Murtala Sule Garo. Idan ban manta ba, Ganduje ya haƙura da neman takararsa ta kujerar sanata ne bayan Barau ya jingine aniyarsa ta neman takarar kujerar gwamnan jihar ta Kano. Majiyoyi sun ce Murtala Sule Garo na ganin Barau a matsayin babban ɗan adawarsa kuma ɗaya daga cikin shugabanni na ɓangaren APC na G7 waɗanda suka yunƙurin ƙwace jagorancin APC ɗin a jihar Kano. Saboda haka yake ganin bai kamata gwamna Ganduje ya karɓi Sanata Barau ba bayan hukuncin kotun ƙoli da ya damƙa shugabancin jam'iyyar a hannun ɓangaren gwamnan. Ana ganin Murtala ya damu da yadda ake ficewa daga cikin jam'iyyar ta APC mai mulkin a jihar Kano, lamarin da yake barazana ga takararsa ta wannan shekara ta 2023. Wasu na ganin zai iya komawa cikin jam'iyyar ta NNPP da ake rububin shiga, kamar yadda a baya-bayan nan tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Ibrahim Shekarau, ya koma cikin jam'iyyar ta NNPP, wato mai kayan daɗi ta gwamna Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. So wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, MDTV Hausa. Ku ci gaba da danna mana subscribing, sannan ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sake samun damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. Mun gode.